Fuska biyu, kashi na 17. Gabana ya faɗi, amma sai na dake na ce, "Wani haƙƙi gare ka a nan ɗakin?" Ya ce, "Na aure." A raina na ce, lallai na yarda namiji ba shi da kunya. Ya manta wulaƙanci da cin mutunci da zagin da ya riƙa yi min. Na dube shi na ce, "Ban san inda ka ajiye haƙƙin naka ba, don Allah ka fita zan yi sallah." Ya ce, "Ni na san gurin da yake." Ya nufo ni, na ja baya, ya kai min wani cafka, na zille na faɗa kan katifa. Ya ce, "Hakan ya yi daidai. Yanzu za ki amince da arziki ko kin fi so da tsiya?" Nan tsoro ya shige ni, amma na daure na ce, "Kaga, gaskiya ban san wulaƙanci, yanzu ne ka san da ni, ko baka gudun HIV ɗin ne da ka ce ina da shi? Kada ka manta ni fa mazinaciya ce, me zai kawo ka nan?" Ya ce, "Ni ma kada ki zata son ki nake ko kaɗan. Na ga dai ba zan bari kina fita bin wasu mazan ba. Ya zan yi tunda an ɗaura min ke? Kada ki yo yawon ki ni ma zunubin ya shafe ni. Kuma abu na gaba, ina buƙatar haihuwa." Na dube shi na ce, "Waye zai haihu maka? Ni? Allah ya tsare ni." Ya ce, "Ni ma haka, sai dai dole ne ki haifa. Zan ɗauka in ba Farida ta musu tarbiyya." Na ce, "Oho, na ga ma tarbiyyar ai a ɗakin da aka maka a nan aka mun." Kan na rufe baki ya janyo hijabin da na rufe jikina ya yar gefe. Na saka hannuwana na rufe ƙirjina ina karanta duk addu'ar da ta zo min a baki. Dan ba sosai muka shiga yi da shi. Shi kanshi ya yi mamakin ƙarfina. Ya ɗaga ni ya maka kan katifa ya ce, "Kin bi na banza ma a waje bare ni mijinki." Ya soma cire kayan jikin shi, zan tashi ya saka ƙafa ya take min ƙafafu. Wato dama ƙyale ni ne yayi ya ga iya ƙarfina. Wayyo Allah, ban taɓa ganin tsiraicin namiji babba ba sai yau. Duk da rashin kunyata da tsiwa ban taɓa gani ba. Don haka tsoro ya kama ni, jikina ya soma rawa, na ga abin da ya fi ƙarfina. Na rintsa ido na kasa kataɓus, tunanina ya tsaya. Cikin raina kuwa Allah kaɗai nake kira, ina jin shi yana juya ni son ran shi. Ni gaba ɗaya ma na sadakar. Na yi tamkar gawa ina sauraron wani al'amari da ke shirin faruwa da ni. Ji na ya tsaya cak lokacin da ya rungume ni. Gare shi kam hanyar da yake shirin bi cikin garari ya ji ta ɗinke. Haka ya sa jikin shi yin sanyi. Ko tunanin me yake oho. Ido na rufe na ji tashin shi amma ban san fitar shi ba. Ina wani tunani ina Allah ya cece ni. Don haka na tashi na saka kayana na kwanta. Ƙudurin zakara bai cika ba. Ya Umar fa, tsoro ne da al'ajabi ya cika zuciyar shi. Tambayoyi gare shi, shin wane ne zai ba shi amsa? Na farko, shin mace tana komawa budurwa ne in ta kai kamar shekara 3 bata sadu da namiji ba, bayan a baya ta bi wasu mazan? Zuciyar shi ta amsa mishi da no. To ko yarinyar nan dama bata san wani namiji ba. Ya tuno yanda ya ganta da dare ranar da ya buge ta da mota. Ya ƙara tuno yanda maza suke ɗaukar ta suna ajewa. Kai da kamar wuya, ya faɗa a sarari. Sai dai in ta koma ta haɗe ne. Amma bari ya ƙara tambayar wani likita abokin shi, kuma likitan mata ne. Ya tashi zumbur ya ɗauko wayar shi. Layin Dr. Bashir ya soma nema, ringin biyu ya ɗauka tare da faɗin, "Allah shi gafarta malam, malamin sojoji, yaya daren?" Ya ce, "Bari kawai dakta, don Allah ina son maka wata tambaya. Shin macen da ta san namiji ko ta san maza za ta iya gamewa tamkar budurwa bayan wani lokaci, kamar shekara 2, 3 zuwa 4?" Dakta ya ce, "Ba zai yiwu ba, ina jin kai ma ka shiga ruɗu ne, amma ai kana da ilimi kan hakan. Wannan wata hanya ce da ake kira da tantanin budurci. Takan yaye da kanta saboda girma da kuma in mace mai hawa bishiya ce ko keke da kuma makamantansu. Amma duk da haka za ta ɗan ji zafin yadda za ta haɗu da namiji tunda bata taɓa yi ba. A taƙaice dai ba zai yiwu ba. In ka same ta budurwa to dama can budurwar ce. In ka same ta saɓanin haka to ƙila ta lalace ko kuma wancan dalilin." Ya ce, "Shikenan dakta, na gode." Shiru ya yi cikin tunani, kenan yarinyar nan zarginta suke yi da sauran 'yan uwanta. Lallai bai taɓa kama ta da wani ba. Shi ya san shaidar zina tana da wahala, wato ba dole ba ne ya zama gaskiya. Nan take nadama ta shige shi, ya soma tunanin irin wulaƙancin da ya yi wa yarinyar. Kunya ce ta kama shi yanzu, kafin abin nan ya faru tsakaninsu sai da ya gaggaya mata magana. Kai zargi babu kyau, shi yasa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ranar dai kan bai rintsa ba, haka ya kwana cike da tausayin yarinyar tare da nadamarta. Ya ƙudiri a ran shi a idon dangi ba zai ji kunya ba, zai share mata hawaye. Kazalika zai cusa ma ran shi santa. Ni ma kam haka na kwanta babu bacci. Da safe kam ƙin buɗe ƙofa na yi, sai dai ana cewa mai gida da gidan shi. Sai gashi ya buɗe ƙofar kamar yadda jiya ma ya buɗe ya shigo. Kasa kallon shi ne na saka kaina cikin gwiwa saboda yanda na gan shi a jiya ya faɗo min. Ya kula da haka amma sai ya share.
Ya zo gabana ya tsuguna ya ce, "Husna." Na ji wani daban, duk da na sani Asma'ul Husna ce, amma babu wanda ya taɓa kirana da wannan sunan. Ban ɗago ba ya zauna gefe na tare da faɗin, "Kin karya." Haushin shi na ji tare da wata irin tsana, don ni na tsani namijin da zai so jikina, don haka sai na ji kamar na haushi da duka. Daga bisani na saka kuka ya fara rarrashi na. A raina na ce lallai ya Umar, wato da yake yana son jikina har da wani rarrashi na. Cikin kwanakin nan sai da na ji garin Abuja ya ishe ni. Da ya fita Allah Allah yake ya dawo. Wata kulawa ta musamman ya shiga min tare da hidima da ni. Kalamai masu sanyaya rai ya rinƙa min. Duk da cewa nawa ran zafi yake yi in yana gaya min na daina damuwa, kuma na yi haƙuri akan abin da ya min, yanzu yana son mu yi zama tsakani da Allah. Toshe kunne na nake yi, na san so yake ya samu jikina. Ko ba don haka ba ni fa bana ƙaunar ko da ganin shi ne. Cikin haka Faridar shi ta dawo, nan ne na ƙara yarda da namiji munafuki ne. Ya daina shigowa, ko zai zo ɗakina sai da dare. Sannan duk bayan kwana 2 zai zo ɗakina, nan zai kai har bayan subahi. Na kula wato ya raba mana kwana ne. Duk ran da yake ɗakina bana wani bacci, takurewa nake ƙarshen katifa. Yayi yayi da ni na kwanta ba zai min komai ba, amma na ƙi. Ranar Laraba ya same ni zaune kan sallaya na zabga tagumi. Sam ya tsani ya gani cikin tagumi. Ya tsugunna yana cewa, "Oh, ya zan yi da ke Asma'u? Ya kike son na yi ne?" Na soma kuka. Ya rasa yadda zai yi da ni sai ya miƙe ya ce, "Shikenan, tashi ki shirya ki ɗauki kayan ki set huɗu ki zo mu je." Ga zato na Kaduna zai kai ni, ashe dama Legas za mu je. Cikin motar shi Hummer Jeep baƙa wul, soja ne ya ja mu zuwa airport. Cikin jirgi sai jana yake da hira, har nakan yi mamakin yadda ya Umar ya sauya min farar ɗaya. Wata zuciyar ta ce saboda jikinki ne. Hotel ƙayatacce muka sauka. Duk yadda aka yi akwai abin da ya kawo shi garin, domin muna zuwa ya ce in yi wanka in huta. Idan ina son cin wani abu ga wayar da zan yi amfani da ita, sabis zai zo. Na ce to. Sai kusan 10 na dare ya shigo, lokacin na yi bacci. Kai ranar na yi bacci mai daɗi saboda na ji hotel ɗin babu sanyi. Ashe ya Umar ne ya sako ni jikinsa. Sai da asuba na farka sai na ji ni jikin mutum. Ƙamshin daddaɗan turaren shi kurum nake shaƙa. Na yi mutsu-mutsun tashi, shi ma ya farka. Hannu ya kai ya shafa gefen kumatuna ya ce, "Husna, kin tashi?" Ya soma damuwa saboda rashin bashi amsa da nake yi. Don haka ya ci gaba da cewa, "Jiya na dawo baki sani ba, kin ci abinci?" Kai na ɗaga alamar e, sannan na tashi. Shi ma sauka ya yi, muka je muka yi alwala ya ja mana sallah. Muka idar ni da shi, kowa yana addu'a cikin ran shi. Ni ina roƙon Allah ya raba ni da shi ya kawo ƙarshen zamanmu. Shi ko roƙon Allah yake ya saito mishi ni domin ya raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato aure ya ɗore har gaba da abada. Ina kwance ina kallon yadda ya Umar ke ta shiri cikin kaki. A zahirin gaskiya ya Umar yana da kyau, musamman in yayi shigar soja. Ban taɓa ganin sojan da kaki yake matuƙar yi mishi kyau ba kamar ya Umar. Ga tsafta ga tsantsani, kullum yana nan tamkar saurayin da bai taɓa aure ba. Ya juyo ya dube ni ya yi murmushi, sannan ya kira sabis don su kawo min break. Shi ya ce zai fita ne, ana jiran shi. Ya ce me nake so ya kawo min, na ce ba komai. Katin waya ya ciro na 2,000 ya ce gashi na loda. Kafin haka sai da ya amshi wayata ya saka namban shi ya kira. Ya yi saving ɗin namba ta sannan ya shafi kumatuna ya tafi. Yana fita na yi tsaki, komai zai yi baya burge ni. Na karya na yi wanka na hau gado na soma neman layin momi. Tana ɗagawa na ce, "Don Allah momi ki ce ya maido ni." Ta ce, "Ba ya ce min kun je Legas ba?" Na ce, "Eh, muna Legas. Ni dai momi ba na son shi ne." Ta ɗan yi jim har na ji nauyin gaya mata haka. Sai dai an ce magana zarar bunu, na riga da na faɗa. Ta katse min tunani da cewa, "Na fi son ki kwantar da hankalinki, kin san su Alhaji za su ɓata miki rai. Matsawar suka ji ba zuwan daɗi kika yi ba. Bayan haka ya ce min kin ƙi ki natsu ki kwantar da hankalinki." Ta ci gaba da cewa, "Ni kaina so nake na raba ku, amma ki bari sai in yayi miki wani abin na laifi wanda zan dogara da shi. Sannan ke ma ki dinga yin duk abin da ya ce saboda kada ya ce baki jin maganan shi ne." Na ce, "To momi, sai an jima." Na yi shiru, na so in gaya mata abin da ya yi min sai na ga ba zan iya ba. Kai tsaye na kira Rahama, ta ce amaran Abuja. Na ce, "Ke dai Rahama da mai da mutum baya kike. Kin manta ni ce uwar gida?" Ta sa dariya ta ce, "To, uwar gida sarautar mata. To yaya amaryar taki da yayan namu?" Na ja tsaki na ce, "Kin san me yake faruwa?" Ta ce a'a. Na ce, "Wai ki duba wulakanci da cin mutuncin da ya Umar ya yi min, amma an waye gari wai ni yake so. Kin san Allah, jin shi kawai nake.
Duk bakin da ya ce baya son ka da farko ko ya ce yana son ka daga baya ƙarya ne, sai don wani abu. Rahama ta katse ni da cewa kin yi kuskure ƙawata, domin 'yan magana suna cewa maƙiyinka wata rana zai zama babban masoyinka. Hakanan kar ki manta manzon Rahama ya ce, in za ka ƙi mutum ka ƙi shi don Allah, haka in za ka so shi ka so shi don Allah. Kada ki manta Asma'u kina ƙarƙashin shi ne. Duk sanda ya neme ki kika ƙi kika bijirewa buƙatarsa, mala'ikun rahama ne za su yi ta tsine miki, sannan Ubangiji shi ma zai tsine miki. Na katse ta da cewa to ni da ya azabtar da ni ya dinga bani wahala fa, shi kuma me zaki ce? Ta soma dariya, to ba ya baki haƙuri ba, kawai ki jure ki ba da kai, ke da kika samu dame a kala, ya Umar mai tsada ne wallahi kin ji na rantse miki. Mata da yawa a waje suna son shi, domin cikin maza 1000 da ƙyar ake samun 10 irinsa. Na ce ina ruwana, ni kin san har ga Allah bana son shi. Sannan tunda na gane jikina yake so Allah ba zai samu ba in dai da yarda ta ne. Rahama ta ce shikenan ke dai ki yi tunani kuma ki riƙe mijinki. Yau wasu Siraj ɗinki jiya na ga an sa sanarwar bikin shi. Tsaki na ja na ce ni na manta ma da wani Siraj can da yawar shi. Ta kwashe da dariya na kashe wayata. Haka muka yi kwanaki 4 a Legas bai samu yanda yake so ba. Ranar da muka dawo ya je bikon Farida, saboda ta san halin sojan nata zai iya share ta. Don haka ta matsa ma babansu don ya nemi Alhaji, don ta san in Abba ne ba zai ce komai ba. Don haka muka dawo Alhaji ya tasa shi gaba suka nufi Yola. Bayan sun dawo ne ya ce na shirya mu je Kaduna. Murna na somayi ya ce amma kwana 2 za mu yi, na ce na yarda. Momi ta ji daɗin ganina domin duk da damuwar da nake ciki, fatata ta goge, yanayin garin ya amshi jikina. Tsarabar da yayo da ban ma san da ita ba, amma faɗi yake ni na yo tsarabar. Tare muka shiga gun su mama da yamma kenan. Muna nan Alhaji ya dawo. Abin da yake bani mamaki nuna musu yake yi ina mishi tsananin biyayya, saboda lokacin da mama ta ce tana nan tana ta shirman nata ko, ya ce mama wannan tuni ya wuce. Ai Asma'u babu abin da zan ce mama sai godiya. Duk yanda kuke ganin shirmanta ba haka abin yake ba. Mama ta ce kana dai kare ta ne kawai Faruk. Washe gari ya ce in zo mu je na ga sabon gidan da ya gina wai duk ni ɗaya. To wai mana, tunda na san ba da sunana aka gina wannan gidan ba. Cikin sufa yalo da ratsin farfar na saka siket, takalmi da jaka da gyale duk yalo ne. Ya shigo yau kan bakin jins ne da riga baka ya saka. Ya yi kyau matuƙa, gaban rigar an rubuta handsome da farin rubutu. Duk da ba san shi nake ba ya burge ni kuma na san shi handsome ɗin ne, sai dai ba na san shi. Yana murmushi ya dube ni ya ce zo mu je Husna. Fuska ta babu walwala muka fito. Ya ce momi sai mun dawo, ta ce to sai kun dawo. Ni kan ban yi ko uhun ba, domin na kula momi ta sauka ganin yadda yake matuƙar nuna kulawar shi a kaina. A raina na ce bata san cewa abin ba don Allah ba ne. So kawai yake ya same ni daga nan ya yi watsi da ni, ko kuma in haihu kamar yadda ya ce ya bawa Farida, ni kuma ko oho. Anta amarya ma ta ce sai kun dawo ɗan gidana, ya ce to antina. Ya riga ni fita saboda yanda nake fita tamkar kwai. Sallamar wasu dattawa tare da matasan layin naji, wanda dama ya saba raba musu ihsani duk sanda ya zo. Hakan yana ban sha'awa, domin na sani ya Umar akwai kyauta, taimako da kuma sadaka. Kusan yaran gidanmu da nasu duk shine ke ɗauke da nauyin karatunsu da suturarsu. Hakan nan abincin gidajen biyu, duk wata yake lode musu komai. Ya Umar yana da hanyoyin kasuwanci da hannun jari, don haka kuɗi ta ko'ina suna shigo mishi. Ko 'yan Bauchi zuwa Gombe dangin uwa da na uba yana taimaka musu. Ɗaiɗai ne waɗanda ya Umar bai kai Makka ba a gidansu. Shi da Farida kuwa Umara da Hajji ban san adadin zuwansu ba. Tunda ni lokacin ina makaranta ba zan ce ga yawan zuwansu ba. Duka lokacin ne ya ƙara kai su mama da su momi. Wannan shine dalilin da yasa ya Umar ya zama tauraro a cikin dangi da har mutanen unguwa. 'Yan mata na unguwarmu duk suna min san barka da samun namiji kamar shi. Ganin su na yi dacen miji, na zo duniya da hannun dama. Ni kuma gare ni bani da burin da ya wuce ce Asma'u na sake ki saki 3. Na tsaya jikin motar ya juyo ya dube ni ya sakar min murmushi tare da faɗin Asmi kin fito. Na ɗauke kaina gefe ya iso da sauri ya buɗe min gaban motar na shiga. Ya gyara gyalena da ya sauko ƙasa, sannan ya rufe motar ya koma gurin mutanen yana faɗin 2 minutes. Kallon shi nake yi yana raba kuɗi tare da sauraron matsalolin wasu. Ya gama ya nufo motar. To mai sauraro a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar nan Halima Ke Mashi ta wallafa. Don Allah kar ku manta da yi mana like tare da comment. Mun gode.